To insha Allah. Allah yana cikin mana magana akan abin da ya shafi annabawa ɗaya bayan ɗaya tun daga Nuhu aka ɗauko dai ita wannan sura ta ɗauko batu kai ta fara mana da batunsu. To sai zamo yanzu mun zo inda Allah ta'ala ya batu da su mutanen Fir'auna, ya ce ya tura wa Fir'auna da manyan 'yan fadarsa Musa da Haruna su kira su su gyara mulkin su su ci gaba da tafi da abinsu. Su Musa da Haruna suna gefe, amma dai lalle duk abin da za a tabbatar su aka tuntuɓa, su suka ce a yi kaza a bar kaza. Ba rawani za su yi mai ƙaho ba, kai sa rawanin ka sa ƙahon, ku yi mulki mai aiki. Su suna gefe suna aiki, ku ma ku yi mulki. Ƙarshen adalci Allah ya wa Fir'auna. Amma Fir'auna sai suka ce a haka kawai mutanen 'yan ƙauye, ya za a yi wa'annan mutanen guda biyu, wa qaumuhuma lana abidina, ay abiduna, alhalin mutanen su mu suke hidima. Jiya na ga kamar mun tsallake wannan gumma. Wa qaumuhuma lana abiduna, alhalin mutanen su ma khadiman mu ne, mu a sama da su. Ka gani ko? Kamar za a ce misali an sami wani bawan Allah ya tashi daga inda ba a samun ayyuka, ko yan yankin wajen sun saba zuwa. Kamar misali a ce Allah ya tada mujaddadi ba bisa ƙasƙantarwa ba, ko a ce mujaddadi ya tashi a Nijar yana kira zuwa ga Allah, ko to kaga mutumin da bai san Allah ba sai ce mutanen da nan ƙasa suke zuwa ma neman kuɗi, mu tsaya bin su kuma suna yan ƙauye, ka lura? To shine su suka ce, su kibidawa suka ce ya za a yi ma a ce wai an bi abin da ya shafi shi Musa da Haruna alhalin mutanen su khadiman mu ne. To in mutanen su khadiman ku ne, mu ma khadiman ku ne. Yanzu ba ga malam zargi na kira ba ko? To shikenan sai gwamnatin ƙasa ta ce ya za a yi ma malamin arewa ya ce shine zai kira alhalin arewa malaman arewa ga yanzu da mutuncinsu ga gwamnati tana juya su yanda daga dama take musu, ba wani babba a arewa, ku yi da kanku man kuma. An lura kaga sanar da bakin su faɗa haka. To shi kuma tada mai gyara a wajen Allah maɗaukin sarki, shi ya san ta ina ya kamata yi, shi ya san wa ya kamata ya tayar. An lura? To kamar haka misali. To shi dai Fir'auna sun da mutanen suka ce da Allah in muka bi su ai mun koma baya, da ma dai wani ne ya zo daga America. Yau a ce America ce ta turo wani zai koya wa ko sojojin Najeriya ko ma shugaban ƙasar Najeriya ya musu orientation, ko da zai saka su attention. An lura? Gani? To shi ne. To amma ga sai su je sun yadda, amma kawai a samu wani mutum ne nan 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 Zaria ƙauye aka suke cewa ko Zaria ƙauye. To kamar haka sai mu bi su kuma da turin da zazzagin da hawa Zaria ne kuma ya mu bi su. An lura? To kamar haka misali. To sai zaman tuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gwada masa to shi ba haka yake ba. Ya ce kuma walaƙad atayna Musa kitab, mun bai Musa kuma littafi at-Taura. Ka gani ko? Dan me? La'allam ya to Allah bani Isra'ila ya hata don bani Isra'ila su gane cewa wannan fa lalle da gaske ne daga Allah yake, ga sako nan ma ga maganganu na Ubangiji turo shi, suka ce ba su yadda ba. To wannan misali ne Allah ya ba mu da Annabi Musa da Haruna. Sannan kuma ya ce wajen annabina Maryama wa ummuhu ayatan. Sannan ma ga babban magana, a duk duniya ana wannan cakuɗe cakuɗen, sai muka zo muka zaɓi Isa da babansa Maryamu muka ajiye su zama aya. Saboda me ya zama aya? Ita ta haihu ba ta taɓa aure ba, ko ba wani namiji da ya taɓa taɓa ta, kuma garanti kowa ya sani dole ne soke ta dai eh ƙarya, kuma ba a taɓa ganin da ciki ba. Ya ka san ƙa'ida in mace za ta haihu ai akwai ciki, to ba a taɓa ganin da ciki ba, ba ga ta yi laulayi ba, ba ya taɓa shiga ba, fita waje ba, ba ta taɓa mu'amala da wani mutum ba. Kawai lokacin haihuwarta ne Allah ya mata umarni cewa ta fita daga cikin masjidil aqsa ko ta koma can gefe, wani abu zai faru. Ka gani ko? Aya ce ta haihu babu miji, aya ne daga haihuwar ɗaya kama magana, aya ne yau ciki yau haihuwa, ko in ce yanzu ciki yanzu haihuwa, duk ayar Allah ne. Har kwanaki da muka kawo can matakan da Allah ya kawo, ko kalakana kun min nudubata, ko umma da Allah nudubata muzagata, fa kalakana muzagata izama, fa kasawna izama lahama, summa ansha'na hu ko kalkan akar. Kaga kamar wannan matakan da Allah ya ɗauko, kaga wannan Yanda ya tsara yake fidda abin da ya shafi ɗa daga cikin uwa kenan. Amma muka ce yanzu wannan zamanin da ake ciki, in ka kaman kaji ko kaza an da lokacin kwanta da sauran duk mutanen ƙauye sun kimance ko kwana 30 ne suke cewa ko kwana nawa ne in ta kwai da ƴan ƙyasarta. To yanzu kwana 18. To sai yanzu gashi a awa 8 in ta kwan za a ƙyanƙyasa ma shi. A awa 8 in ta kwan yanzu sai a ƙyanƙyasa. To tambaya, wayancan sun fi Allah saurin ganiya ne? Me ya faru? Wani aro suka yi daga cikin ilimin Allah ɗin, ko ba ina suka aro ba face samar da Isa ɗin nan sha yanzu magani yanzu nan ne suke ta create nan gaba su ma za su so a ce yau suka yi kaza yau aka ci. A yanzu ma ina ga an fara ko? Yanzu ma ina ga akwai kaji yan awanni kuma yau za a ci. To duk cikin wannan ilimin ne na Isa da Maryama, aya ce dai har yanzu suke ta ɗauka suke juyawa, su yi wannan hikima, su yi wannan hikima, su yi wannan hikima, su yi. Amma shi Allah da ya yi Isa ya tabbata a mutum, ba ma duk mutum ba. Tambaya, kazan gidan gona da ta Hausa da iri ɗaya ne? To kaga da bambanci a creating din da na Allah. Amma Allah ne ya ga dama ya kaza yanzu, yanzu zai yi da kuma iri ɗaya da kowace, da quality da wayanta da komai. Amma ta gidan gona fa ya da wayo da quality duk ta irin na kazan gida? To kaga dai sun gaza, ba za a kai ya Allah ɗin ba dai. Shi na Allah dai shine creating na haƙiƙa. To Allah ta'ala ya ce aya ne muka sa, kuma wannan aya ga tana lilo a cikin masu yin masu agric ɗin, ko da dabino ko a yanzu akwai wanda ake shukawa, ina jin shekara ɗaya yaya ko dabino. Akwai na gidan gona wanda bai da aka ga a Hausa ana cewa ba wanda ya shuka ka wanda ya shuka ko ba cinka ko menene. Akwai wata karin magana ake, duk wanda ya shuka dabino sai dai jikokinsa su ci. To yanzu kuma kai ka shuka, kafin kai auren fara ma ka fara iba kana kai, kila ma da shi za ka yi aure da kuɗin dabinon. Yaya aka yi? Wata hanya ka da kafa Allah bayo? Kila sai ce haka. To shi ma in ka auna da wannan mai yi da wurin wanda ake amfani da shi ta hanyar agrikiya, ka ɗauko na asali kuma za ka shi ma akwai bambanci. Amma Allah ne yawan agric ɗin nasa ya yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai yayi nasa agric ɗin a shekara ɗaya. Lokacin da ubangidan Salman al-Farisi ya ce ba zai yanta shi ba sai ya share masa gona, ga irin dabino ne ya shuka masa. Shekarar da aka fara iban dabinon sannan zai yaye shi, sannan zai yanta shi. Ba na sayarwa ba ne ba. Annabi ya ce ya faɗi ko nawa ne, sai da gari yana da kuɗin da za ta saya. Sai ce shi bawansa ba na sayarwa ba ne ba. Bawansa ƙa'idar da ya sa masa ba zai yanta shi ba sai ya share gonarsa ya shuka masa dabino. Shekarar da aka fara iban dabinin to ya yanta shi. A ƙara ƙaƙa kenan wai yawa annabi shi a ganinsa. Sai manzo Allah ya ce ina gonar take? Ya ce ka ce da Salman, ka ce gwada ma gonar inda take, kuma ya baka irin dabinon ka zo mana da shi. Aka gwada masa gonar, ya zo da irin dabinon gaban annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya kalli irin dabinon, shi ya san irin magana da suka yi da irin dabinon. Ya ce a je gonar. Annabi Muhammadu ya fara shuka kunyar farko da hannunsa mai albarka, sannan ya zaɓi masu tsarki daga cikin na jikinsa. Ka san da aka je wahala da kowa da kowa aka je? Yawwa. Ko ka ƙofa Hausawa yanzu ana ga ana shuka kabewa, sai ka ji an ce kai dan gidan wancan bukatan kai zo ka shuka mu. To su wannan suka sani. To shi kuma na ɓangaren annabi Muhammad asali da tsarki na zahiran wa baɗinan. To da annabi Muhammad ya shuka a wannan ɗin farko, kunya farko, sai ya zazzaba masu tsarki daga cikin da tare da shi. Kila wani ya ce dawa dawa aka zaɓa, an ƙi a gaya maka, je ka karanta tarihi in ka sani. Sai a ji dawa dawa aka zaɓa, su suka shuka gonar dabina. An lura kuma bata shekara ba ubangidan Salman ya iba, kuma iban da tun da yake bai taɓa ganin dabino irin wannan ba. Su kuma Laraba ba kafiri inda gaban kafirci to su ba sa tada alƙawari. Alƙawarin da ya ɗin dabino da kake so a shuka ka ebe shi, to gashi nan an shuka kuma gashi nan ka ɗiba. Sai me ya ce na yanta Salmanu, ya ce shikenan Salmanu zo mu tafi gida. Ba shikenan ba? Ku dubi shekaran nan muka karanta shekaransa 450 a duniya. Kan yabar duniya ya zauna da Annabi Isa a matsayin sahabban Annabi Isa. Nan ya ji komai na bushara Ahmadu da zai zo. Tunda Annabi Isa ya bar duniya ya bazo shi kuma yawo yake, ina zai je ga inda aka haifa Ahmadu nan. Dalilin da ya jaza masa ya ta yawo ya ta bauta.
Wani gun ya zo a matsayin bako ne shi, ba ko wani ma haka kawai za a haɗa shi a daji a ce an kama bawa. Ya za ka rinƙa mana yawo a ƙasa haka? A je a sai da shi ana, a sai da shi ana, haka ya tsinci kansa. Amma hakan nan manzo Allah sai da ya ce ya share shekara 150 cur yana da'awa zuwa a yi intizari na bayyana annabin ƙarshe yana tafe. Intizari kamar yanzu ba ana magana kan sabi asar wa zaman arbahu na rubida zai bayyana ba. Yanzu shekarar malam da kino yana da yana kira da'awa mahadiya 50 ba wani abu. To shi a Salmanu sai da shekara 150 yana da'awa zuwa ga annabi Muhammadu, ko baka lura ba. To kuma sun haɗu kuma aka haɗu cikin jaraba, yana ƙarƙashin wani. Ga ubangidansa na haƙiƙa da yake nema, ga ubangida kuma shar'i wanda kuma shari'a ta hana masa, haramun ne a musulunci ya masa tawaye ya gudu ya bashi. Shi aka bi hanyoyin lalama na shari'a, shi kuma ya ta shiririta. Daga cikin shiririta shi ne har ya kawo sai an shuka dabino a shekarar da aka fara ɗiba. Kaga dai ba batun zai yanta shi kenan. Kila bai san shekararsa 400 da wani abu ba, ko dabino ne ya shuka ya ci. Ko? To amma sai zama tun da shi jahili ne bai san waye ma adara kamar man Salmanu, bai san waye Salman al-Farisi ba, shi yasa ya ɗau wannan mataki. To Allah Muhammad da ya masa dabino, to kaga shi ma dabinan da annabin ya aka ci a shekara, shi ma ya ma fi dabinan da shi kuma ya cika wannan lokacin. Ina ga muku creating din Allah, sha yanzu magani yanzu na Allah bai da bambanci da daɗaɗɗen abu, sabanin sha yanzu magani yanzu na zamani da ake yi. Abin da nake so mu gane a ciki kenan. To shine ya ce waje annabi Maryama wa ummuhu aya. Bari mu ba wannan magana haka, kada tafsirin namu duk lokacin ya kare ana ko akwai faɗi. To sai muka sa ya zama aya, an same shi ba tare da uba ba, kuma ba haka aka saba samun abin da ya shafi ƴaƴaye ba a ƙa'ida. A gani ko ai dalatin ala qudratillahi bi iladin min ghairi abin, suka zama aya mai nuni akan ƙudurar Allah ta samar da ɗa ba dole ne sai da uba ba. Wannan wani nizami ne nasa da maslahar rayuwa yasa inda ba dan haka ba haka za a dinga haihuwa. Kai ta ina ka zo? Ya ce wallahi ni dai gani nan ina ne, ce ni ma ban sani ba, ni ma kawai gani na yanzu nan daga ina ma nake, oho ban sani ba. To yanzu ya zai ce kawai malalami me ya kamata mu yi? Ni wani abu ma nake ji yana dan juya min a ciki kamar me, wallahi haka kawai zai nake kamar in sa wani abu a baki na dan hadiya. To cin abinci ma ai bai saba da shi ba, yanzu aka yi shi ba. Ko da Allah ya ba mutane haka yaya, ina ta ba, ina koyarwa, ina ka'ida ta darisi, ko ga duba na an wuce. To amma saboda Allah yana da manufa, rayuwa ta zama dukkanin ta ibada ne. Wannan yana yi ne aya ba dan ya gaza ba. Yayi annabi Isa babu uba ba dan dole ne sai da uwa da uba za. Yayi Annabi Adamu ba uwa ba uba. Yayi Hawwa'u kuma ita kuma ta uba ba uwa. A gani ko? To haka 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 haka. A masu cewa Allah ya Adamu ne a jikin ai Hawwa'u a jikin Adamu, amma ita ma an koma wani fassara yanda aka yi Adamu ita ma haka aka yi shi, aka yi ta. Ba wani batun Adamu babanta ko an cire ta ta jikinsa ɓangaren hagu, shi yasa mace suke da rauni kaza, duk wani ana kawa ko. To amma dai lalle a yanda Allah ta'ala ya Adamu haka ne ya Hawwa salamullahi alaihi ma. To haka da sauransu. To ya ce mun sanya shi ya zamo aya da shi da babarsa a wannan fage. Bari mu wuce. Wa awainahuma ay askannahuma, muka taro su kuma zuwa da ila rabwatin, zuwa wata buna ko Jigawa. An san buna? A wasan aka ce buna buna. To amma an san ƙeƙuwa inda ba ta amfani? An san ƙeƙuwa da tsandauri?
Tsohuwar Hausa ce yau wannan tsandauri.
Yawwa, tsandauri shine Hausa sosai.
Wajen faƙo ma.
Yawa fako ko ana cewa ma zakaran fako ko ba ruwa in ka shuka ma ba za ta yi ba, an tona rijiya a wajen ba za a samu ba. Ƙeƙuwa kenan. Ita kuma rabuwa ita ce ɗuma, buna, komai akwai da ni'imar shikoki ga ruwa. Shi sama ce za ta ƙarare mabuciyar tabbata, mana kamar an ce wai ba fulatin ne ya zo Kano bai ganin bu ba ko buzu ne ya ce kai ali ana zaman ƙarya a Kano tun da na shiga hannun fito ɓangaren bu ba. Yawwa, gaga babu ƙarari ba zama. To za ta ƙararin ita ce mabuciyar duk abin da ake da buƙata na rayuwa, wa ma'inin da kuma ruwa mai gudana. To irin wannan gurin ake cewa buna. To Allah ya ce mun samar da Isa da Maryam, muka ajiye su a bigire kuma mai albarka. Bigiren nan shine ake kira da masjidil aqsa. Wasu kuma bambancin ruwa an ce a Dimishk ne, Abin nan wasu kuma suka ce a Misira ne. An lura, amma dai birnin Dauda ɗin nan shine fi shahara. Ita Dimishk ɗin nan ana kawo. Akwai lokacin da makaranta nan gurin, ina jin wace bishiya ce Imam Ali ya zauna tsakanin Kufa a tafiya da yake yada zango gurare daban-daban, har ya faɗi da ya zo wajen ya take da suna wannan ƙoramar da aka hana su Imam Hussein su sha ko sai aka ce to kusa da wata dabiniya Imam Ali ya zauna. Dabiniyar sai aka ce mana a nan ne Maryam ta haifa Annabi Isa. Ita kuma Furatin ita ce turje-turjen kafa Annabi Isa, tun daga nan ta samu. Ko ba lura ba? Sai ake kawo wannan nan da an kawo mana ayi da muna karatu akan abin da ya shafi lokacin Ashura ne. To ka gani, to kuma sannan aka ce mana a watar waya cewa a Masjid a ƙasa ne Kudus, nan ne aka haife shi, birnin Dauda da sauransu. Ganin ita Maryam ainan take, amma mutum ya tuna Allah ne ya ce Maryam ta fita daga nan ta je wani waje. An faɗi ina ne ta tafi, kuma je ka kaza a wajen Allah maɗaukakin zargi sha yanzu magani yanzu ne. Ba mu ga lokacin da Annabi ya aiki Imam Ali da mutum huɗu, uku masu jayayya, ɗaya ɗan jarida, su je wannan ɗin Ashabul Kahfi, ya fi daga nan zuwa Cana, ya ɗora su a dadduma ta kai su, suka je suka yi abin da suka yi suka dawo. Shi ma wani taɓa karantawa a baya. To in irin wannan fita ce, ita mazauniyar Masjidil a ƙasa ce tabbas. Ka gani ko? Ta je ta haife shi a Rabuwa, a can inda ta haife shi. Wa awainahuma kuma ila rabwatan zati qararin wa ma'in, ma'abuciyar tabbata kuma gurin ni'ima. To zati qararin ɗin nan, imma mu ɗauka Dimishk ko mu ɗauka nan gurin Furatu na Karbala da Imamu. Kaga in an ce Dimishk nan ma an tafi birnin hanyar Sham kenan, an bar ita kanta Karbala ɗin ko. To daɗa wannan kenan, amma za ta ƙararin ɗin bari mu ga yanzu a duniya ina ne ya fi gurin taro, gurin burin aje, in ka cire Madina a nan Muhammadu, a duk duniya inda ya faɗa mutane ta zama za ta ƙararin? Ta zama za ta ƙararin tabbataccen gari wanda ba wani abu da ya tada wannan garin ba shi. An ɗauki matakin ma a ga an rusa, an hana wannan abin da yake faruwa da wannan istiƙirarin, amma bai yiwu ba. An yi kisa, an gutsura hannaye, an yanke gaɓoɓi, ba ta yiwu ba. Na ɗaya matsalar ko ta tabbata a haka ita ma. Sannan Masjid a ƙasa za ta ƙararin wa ma'inin, yaƙini ne cewa duk al'ummar da take riƙe da shi a duniya ita ce mai faɗa a ji a duniya. Za ta ƙararin shi yasa za ga Yahuda suke son su tabbata sun yi istifa'in su ne da iko da shi abada, saboda wannan ilimin da suke da shi na cewa sun san mu ma Kudus ta mu ce, su ma ce su ma Kudus ta ce. An lura? To za ta ƙararin wa ma'inin kenan. Kuma irin wannan ni'imomin da ake faɗa na rayuwa, duk in ka kalli abin da ya shafi sasannin ita Kudus din, duk da akwai wannan din ne ma ya kawo Yahudawa suka tare a wajen. Me yasa? Shekarun baya da ya wuce kamar shekara 15 na san wannan magana daga bakin su Malam Turi cewa ita Isra'ila sun sami yaƙinin dole sai sun bar nan inda suke yanzu, na waje da santar inda suke Isra'ila ta yanzu. Sai aka ce a duniya suka duba suka ce ba inda ya kama da gurin da suke a waiza da ni'imomi da komai sai arewacin Najeriya, Sokoto, Zamfara, wani ɓangare na Katsina, wani ɓangare na Kebbi, da wani ɓangare na Kaduna da Niger. Wannan ɗan kwakwakin shi yasa kuma suka haɗa abin da suke haɗa a wajen. Duk abin da yake shi ma nan gun za ta ƙararin wa ma'inin ne. In sun baro can to nan ma za ta ƙararin wa ma'inin ne a wajen. Yasa suka haɗa mana duk fitinonin da suke haɗawa, ka lura. Sannan kuma akwai lokacin da sai suka faɗin cewa ita Najeriya ƙasa ce da Allah ya wa duniya baiwa da ita. Kuma za a gane lokacin da ta yanci ya tabbata a Najeriya, sai an san duk duniya ba irinta. Ba dan kan da buɗa mana na riƙe mana yawa da na buɗa mana maganganu a kan Najeriya nan, bari mu tsallaka mana za ta ƙararin ɗin nan. Yanzu misali abubuwan da muke da shi na wadatuwa arzikin ƙasa kaɗai. Akwai wani lokacin da taɓa gaya muku wani ɗan Cana da ya zo suka je hanyar Kazaure, ya tsaya ya duka ya biya shi a Kazaure ya riƙe, ya yi dariya ce kai a arziki ba ku san da shi ba. Ya ce wannan yashin na Kazaure shi kaɗai, iya yashin Kazaure ba kawai. Ya ce zai gina ƙasar da ta kai girman Najeriya irinta, a gina ta yadda ƙasashen duniya suke ci gaba. Wace ƙasa ce ta fi ko ina ci gaba a duniya? To ci gababbiyar ƙasa wadda ta kai girman Najeriya a gina ta ci gaban ta ya kai duk wata ƙasa ta ci gaba a duniya.
Yashin Kazaure zai gina ƙasa shida kuma ya ci gaba da riƙe ta a haka. Shi kaɗai yashin fa, banda abun ƙarƙashin yashin, banda bishiyoyin wajen.
To yanzu kaga malam, a can a Katsina ya ka taɓa zuwa garin nan Kwai?
Na taɓa shiga.
Ai kaga yan kidnapping sun wani ɗin garin, to akwai wani yashin da suke zuwa suke ɗebowa ake tsere yashin.
Aha. Duk irinsa ne.
Wallahi rana ɗaya sai yarinya ta samu 20,000 mace.
To irin wannan.
Mace a yashin mace idan ta rere ta rere, to akwai wani abu kaman ƙwallon kura ke cewa ƙwallon.
Eh.
To a wannan ƙwallon kura akwai masu masaya suke zuwa daga Jos. Yanzu suke cewa an bacci ma albarkacin wannan yashin.
Eh.
Tunda duk an hana su noma a gonaki.
Eh, to a Najeriya.
Da garin ba zai zaunu ba.
To a Najeriya.
Saboda ba sana'a ba noma.
To kun ji kaɗan daga ciki?
Wallahi.
Ƙasa shida fa wadda daga girman Najeriya a ci gabantar da ita guda shida kuma ya riƙe ta. Zai riƙe ta yashin kawai. Ka gani? Akwai wanda ya batu akan abin da ya shafi hayaƙi kawai da ake amfani da shi a Najeriya. Akwai wanda suka yi magana akan duwatsu wanda suke a Najeriya ga yanda suke. Akwai wanda suke magana akan zinaren Najeriya. Akwai masu magana akan man fetur ɗin Najeriya, matsar ɗin in ya fito tacewar ba waje suke fita da shi ba. Kala nawa suke mamu? In aka ce maka suna tatar abu kala 50 a ciki su ba da 5 a Najeriya, ba abu mamaki ba ne, tunda nan duk dolaye suka ɗora. Ita ce nan, amma ita take riƙe da ƙasashen wannan da kake ji daga duk wani halin da aka jefa ma ciki akan taimaka sai Isra'ila ne da Amerika, saboda halin da suka faɗa a ciki. Duk mu ƙasar mu ita ce take ci da su, mu kuma ga mu nan ƙarjam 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 ƙarjam, sai da ƙyar mutum yake gumi, da ƙyar ya wahala da ya wahala ga mutum ya ɗan yi gumi ya ɗan budo, ko baka lura ba. To alal aƙalla wannan abatun cewa za ta ƙararin wa ma'inin Annabi Isa kenan da sai da Maryam, Allah ya gaya mana ya ta haifi ɗanta ya sanya ta zama aya kuma ya ajiye su a bigire mai albarka. Bar mu ce bigire mai albarka mai daɗin rayuwa. Duk nan masu tafsiri sun kawo ruwayoyi mai ake nufi da za ta ƙararin rabuwa mai take nufi kaza, duk wannan ba za mu ci gaba, bari mu bari sai Allah ya kai mu wani lokacin. Ka gani ko? To sai ke cewa abin nan maudu'i ne na ƙararin ya ce istuwa ayyastaqirru alaiha al-insan, mutum zai ji daɗin zama a wajen, duk abin buƙata akwai. Wa ma'inin ay ma'un jar, kuma suna da ruwa mai gudana ta ko ina yana gudu. To wannan shine Annabi Isa da sai da Maryam. Kuma ko yanzu da Allah ya alƙawarin bayyana sahabar asar wa zama arwahu na ruhu fida, nan dai mahaifa Annabi Isa nan za su haɗu, kuma nan ne za a yi sallah, kuma nan ne al'amarin duniya zai faru. Kaga za ta ƙararin wa ma'inin nan ma da tabbatar saura ta sabar asarwa zama arwahu na ruhu fida daga nan za ta faru. To kaga har wala yau abubuwa jama'a kun gani da yadda take ƙara tabbata akan za ta ƙara to Allahu a'lam, me abin ya zo ya fassara mana ko? Wa qad khatabana al-anbiya, Allah ta'ala ce to kuma sannan muka yi magana da annabawa, mun yi magana da annabawa bi kaulina da faɗin mu cewa ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci halas, wa amalu saliha, ku aikata ƙwarai. A ci halas, kamar wani mutum da na sani a wani industry ne da a wajen gidan zu, shi sunansa haka, a ci halas, ce a zauna lafiya, gaskiya ne, ko ce abu doka, ce a zauna lafiya, to a ci halas. Kaga wannan annabawa Allah ya magana, amma tsakuwa aka tauna dan me?
Aya ta tsoro.
Yawwa, kamar a ce ai wannan su kulu min tsayyibati, ai akwai inda Allah yake faɗa mako kulu min ma razaqnakum ko, yawwa. To kamar wannan muka ce da annaba kulu min at-tayyibati, ku ci daga halas, abin da yake halal. In an ce tayyibata Allah ta'ala ita ce halal. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki tsarkake ke bai karɓa aiki sai tsarkake. An lura? To shine abin da ake taɗi ana ku ci halas kuma wa amalu saliha, ku aikata ƙwarai, ai amalan salihan. Inni bima ta'maluna alim, ina sanar da duk abin da kuke aikatawa, in ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga da mu ake ana magana da annaba, amma mu da mu ake, mu ya kamata mu fara jin tsoro, mu kula da wannan ƙa'ida da aka gaya mana. A gani ko? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan ita ce al'ummar ku ce kuma al'umma ce ƙwaya ɗaya. Li'anna al-mu'minina fi kulli zamanin bi manzilati ummatin wahida. Kama a ce wannan addini addinin ku ne, ko kuma wannan al'umma da muka samar na duniya, ba ya ce abin nan Summa arsalna rusulana tattara, muke aiko annaba mu ɗaya bayan ɗaya. Akwai inda kuma ya ce ya duk wani ba annabi ko gaba ɗaya gungun annaba ya tattauna da su, inda ya ce musu ɗin nan su ikirari idan annabin ƙarshe ya zo su ba annabawa ba ne ba. Qala aqaratu qalu aqarna qala fashhadu ana ma'akum min shahidina. To a cikin irin waɗannan abubuwa ya ce to kuma sannan nizamin ita duniya da na zubi al'umma ce ƙwaya ɗaya, al'umma ce mai rayuwa bisa tauhidi ƙarƙashin jagorancin ku. Na wannan bai da bambanci da wannan, sai dai bambanta da zamani. An lura da abin da ya shafi me ake cewa urfi, ka gani ko? Sai dai urfi ya canza da yanayin bigiran zama ya sa a samu bambanci. Kuma abin da ya riƙe can a yanayinsu shine zai riƙe nan shi ma a yanayinsa, ko da an ji fatawa ta bambanta. An lura yanzu misali a yan shekara nawa ce aka a fiƙihun da muke samu daga Iran azumi ke waje ba a kanta?
Tara.
Shekara 9. Yanzu ƴaƴanmu nan za su iya? Yan shekara 9 tana in ka auna da yan shekara 9 a Iran, wani ɗan shekara 6 ma an ganye yan shekara 6 a Iran in ka ganta sai ya kamar kaje neman aure ko gaba gaba kamar ta goya ga. Amma mu kuwa nan sai ga yarinya ta sha ma, amma sai gare kai kamar an bata nono ta sha, ta fa sha shekarar da ya je shekarar da sha kaza, amma ga kamar an bata nono ta sha. To ka kamar irin wannan bikin wai kaga dole akwai ta cewa gaba ki, amma ba fa ni ba cewa zan ba, amma akwai ta cewa muka auna yar shekara tara mu ko da abin za ga ai shekarun da bahashimiya take fara haila ya bambanta da wadda ba ita ba take fara haila, saboda yanayin girman su ma ba ɗaya ba ne ba, yanayin da Allah ya ba su jiki. To kuma a hashimawan ma gidan annabi kaɗai yanayin girman su ya bambanta da sauran hashimawa. Kamar sai da Zahra salamu alaiha da irin su Imam Hassan da Hussein da Imam Ali, girman su na rana ɗaya na sati guda ne ga wanda ba su ba. Shi sa aikin sai da Zahra shekarunta nawa duniya? 20 da me dai daga duniya da 8. To amma aikin da dai ya mai shekara 2800 bai aikin da ta yi ba, kuma har yanzu gashi a cikin sa muke, saboda albarkar rayuwa da kuma yanayin girmanta da ilimin da ta ba da. To ka kama wannan shine irin abin da misali ake ba mu a nan gun, ake kawo mana cewa kowane guri da bigiransu. To yake cewa wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan al'ummar ku ce al'umma ɗaya. Akwai a ce al'umma Annabi Adamu, al'umma annabi Nuhu, al'ummar Musa da Isa da Ibrahim da Nuhu da Isa da sauransu da sauran annabawan da zai gabata. Amma ka dunkule gaba ɗaya suka zo suka koma al'umma annabi Muhammadu. To kaga abin da ake gaya masa haka, kowa ya zo ya yi bishara, kowa ya zo ya yi bishara, da saƙon ƙarshe ya zo sai mamaye gaba ɗaya. Littafan duk da aka aiko musu suna cikin wannan alƙur'anin namu gaba ɗaya. Duk ilimin da yake ciki yana cikin wannan ƙur'anin namu. Ba wani abu wanda ƙur'ani ya rage a saƙon da suka zo da shi, duk da sun fi shi girman jiki. Su kuma shi kuma yana da abin da shi kuma babu a wancan. Ya zo da nasa, ya zo da wancan gaba ɗaya. Alƙur'ani na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine aka ce mana ko duk wani abu da yake cikin ƙur'ani shi kuma yana cikin Fatiha. A gani ko? Duk wani abu da yake cikin Fatiha shi kuma basmala ta ɗauke shi gaba ɗayanta ita kaɗai in aka buɗa ta. Duk wani abu da yake cikin basmala, ɗigon ba ɗin nan na farko da zaka ce bi, shi kuma yana ciki gaba ɗaya, shine memory. Ɗigon ba ɗin nan na farko shi kuma shi ya ɗauke gaba ɗaya. To an ce a ƙarƙashin wannan ne Imam Ali yake cewa ana abdu man allamani harfan wahidan, ni ne bawan wanda ya sanar da ni harafi ɗaya. Ce ne annabi Muhammad in ka ga dama shine malamin Ali, shi ya sanar da shi wannan ba ɗin. Ce ne Allah in ka ga dama shi ya sanar da Ali wannan ba ɗin. To in ya ga dama ya yanta ni, in ya ga dama ya bautar da ni. Haka nan Imam Ali ya ce. To kaga in aka ɗauki wannan magana, ya ga dama ya yanta ni, ya ga dama ya bautar da ni, kaga yana nufin annabi Muhammad kenan, shi ya sanar da shi ilimin ba. To shine ba wai harfi, ka san ana cewa mutum ko harafi ɗaya koya ma ya zama malamin ka, eh haka ne tabbas. Sai kuma a kawo wannan batun na Imam Ali ya ce ni bawan wanda ya koyar da ni harafi ɗaya ne.
An lura in ana kawo falalar da'a da biyayya ga malamai, to haka ne ake nufi. Amma abin da Imam Ali yake nufi shine wannan sirrin da aka kawo. Qur'ani ya kwashe duk littattafan duniya, Fatiha ta kwashe Qur'ani, Bismillah ta kwashe Fatiha, ita kuma digon ba na Bismillah ya kwashe Bismillah all gaba ɗaya. Shi kuma Imam Ali ya ce ni mahiru nake, gangaren nake, ko gwani ko kafu gwani ko ma kafu kowa akan wannan digon ba din. Shafa ciki ko tambaye ni kan kurasa ne. Na san ilimin hanyoyin sararin samaniya sama da yadda na san hanyar titunan da suke garin Makka da Madina. Na san kaza, na san kaza, na san yadda za a fidda wuta daga ruwa, na san yadda za a yi. Imam Ali ke faɗa duk a cikin wannan ilimi da Allah ta'ala ya sanar da shi. To kun ga al'amarin nan babba ne, ku yi haƙuri, tana kama dole sai mun tsaya, bari mu ci gaba. A gani ko ta ce al'umma ku ce yawwa, abin da ya kawo shi ne an dunkule gaba ɗaya sun zama al'umma ɗaya, komai ya zama ɗigon ba ƙwaya ɗaya. To shi ne, to saboda haka abu ɗaya ake so a yi. Ai ba wani annabi ne ya zo ya ce mun ji labarin lokaci kaza an tura wani ya tashi gari kaza ana ce masa annabuwa ne, kawai duk ya zo ya ɗora mutane akan shirme ya tafi, ko zo in gyara muku. Akwai wani annabi ne ya taɓa zuwa ya ga? Babu. Duk annabi da ya zo zai imtidadi ne akan abin da na baya wuce. Kaka shine hazihi ummatukum ummatan wahida, wannan addinin ku addini ɗaya ne shi kaɗai, kuma da'awar usulubin ɗaya ne. Haka kuma komin nisan zamani duk wanda ya zo da usulubi irin na annaba ana iya ganewa, wanda ya zo da usulubin da ba na annaba ba shi ma ana iya ganewa. Ya yi fada ya gane. Wani raddi da suka taɓa malaman Najeriya cewa malaman Najeriya ba su kama da almajiran annabawa ba. Suka ce malamansu na kiristoci sun fi musu kama da almajiran annabawa. Almajiran annabawa ba sa rigima a junansu, kowa yana taimakon juna ne. Har suke ce a kawo musu wani fada ƙwaya ɗaya da ya taɓa da umarni a je a kama wani ɗan uwansa fada, balle ya ce a rusa masa in coci, balle ya ce a kashe shi. Malaman Najeriya su kawo ƙwaya ɗaya, su ce kuma mun fi ku saɓani tsakaninmu, bambanci, wannan ga abin da ya fahimta, wannan ga abin da ya fahimta, amma ba a taɓa samun ba a cikinmu. Sai ya kawo batun cewa ko kuma gashi a cikin ku ana samu, har ya kawo batun Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, wannan da shi aka haɗa baki da ɗan uwansa ana cutar da shi, an je ne mata lawayan musulunta. Wannan na kawo batun wannan dattijan na nan Goron Dutse, wani kirista da ya daɗe a garin nan, ya ce ni yanzu in na musulunta ga dan uwan kuma kuna masa haka, in na abin da ba in na irin abin Sheikh Abdul Jabbar ni ya zan yi kenan. Ya ce yara na dai sun musulunta tun da su ba tunani gare su ba, ba sa tadabburi, ba sa nazar wal ma'arifa, su su je, amma ni dai ban fahimce ko a matsayin almajiran annabawa ba.
Wallahi.
Jama'a yana da gaskiya ko bai da ita?
Gaskiya sa ƙwarai kuwa.
Sun jawo addini asara.
Ba ƙaramin ƙalubale ba.
In ya je lahira bai musulunta ba laifin zuwa yi. Kaga ba aikata inna hadhihi ummatukum ummatan wahida ba. A gani ko? A menene ma na gaban ummatan wahida? Wa ana rabbukum, yawwa, fattaqu, ni kuma ni ne ubangijin ku, ku bi ni. Shine fattaqu ni, ku ta ma'ana ku bi ni, abin da nace ai ai, abin da nace a bari a bari, shikenan kawai abin da nake so a yi. To kaga da'awa da ta kama da ta annaba ita ce da'awar da za ta zo ta yarda da kowa. Sau da yawa akan challenging din mu cewa wai ba ma rigima da kiristoci, ga an ce ai an juna ne, ai dangin su ne, ko su gayyace mu gayyace su. Ba ku san sirrin hadhihi ummatukum ba ummatan wahida. Yanzu akwai uban da ya sai kalli wani dan adam a doron ƙasar ne ce ba a cikin al'umma annabi yake ba, ba kirista ba ko ba ma guje ne shi. To me yasa ba za ka ba hanyar da za ka lallaɓe shi ba ya gane kana ɗauke da wani alheri tare da kai, sai ka dinga zazzara ido kana gaba, ai kafiri ne, ai arne ne, ai kabila ne. Kai me? Kai ba kabilan ba ne? Ta zazzare musu ido. An ajiye udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. A cikin mu ma baka mu'amala da wanda ba irin fahimta yake da ita ba, wanda zai ce kai kaga wannan illarsa kawai izala, amma mutumin kirki ne. Kan ka samu ka daɗe aiki. Amma shukuran lafa har akan samu a cikin mu a cikin kaga wannan mutumin kirki, matsalar ta kawai shi'a. Ko a ga mutum ya rasu an tono shi a kabari, ai da ma mutumin kirki ne, ai da ma wannan matsalar ta kawai shi'a. Ko amma an taɓa tono wani ustazu da ya bar duniya? Kun taɓa ji da ma?
A cikin wannan masu abubuwan masu ɓare-ɓaren su ne da addini. Wani ya taɓa mutuwa kabarinsa ya buɗe an gan shi ko da shekara ɗaya ma yayi. To inna fi zalika al-aya. To dada ya ce eh, yake cewa to shikenan mun gaya musu wannan batu kuma wa ana rabbukumul wahid fattaquni, ay akhshu iqabi, ku ji tsoron uquba ta an kun saba mini, ku kaunaci rahama ta in kun biri, fattaquni. Yace fataqata'ul umam amrahum, amma al'umma mun faɗi wannan sai suka raba kansu. Fataqata'u amrahum bainahum, sai suka raba addininsa a junansu, kowa ya timetable ɗinsa. Tambaya, a lokacin manzala sallallahu alaihi wa sallam wace mazhaba yayi? Na'am, to ya ka samar da mazhabobi. To daga ina suka fita? Daga wace mazhaba suka fita? Daga cikin su yake da certificate daga Allah cewa shi halifan annabi ne? Arba'u mazahib ɗin nan. Akwai daga cikin mazhabobin guda huɗu, Maliku ne, Shafi'i ne, Abu Hanifa ne, Ahmadu bin Hanbali ne yake da certificate daga Allah cewa shi halifan annabi ne? Amma sun yi zamani da wani mai mazhabar? Ko ba an ce sun yi karatu a wajen Imam Ja'far Sadiq ba? Me yasa ake kiran mu da mazhaba? Saboda su sun yi waccan. Sai aka masa ko din wai aka ce durƙusawa da. Amma ba mazhaba bace ba. Ka cokaf ɗin musuluncin ne Jafariya. Amma saboda udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza aka ce dukawa da ba gajiya bace, aka duka aka ce to mun yadda mun zama mazhabar. Suka ce to a mazhaba ma ku ba ta kware bace, ba mu yadda ita ba ta yaye su har yanzu. Alhalin shi wannan Jafariya ba mazhaba bace ba. A'a, ka cokaf ɗin saƙon Annabi Muhammad ta jikansa halifansa wanda yake da dama ya ce a madadin Annabi ayi, ya ce a bari a madadin Annabi. Suka duk wa'annan ba su da wannan dama, sai in shi ne ba su dama, shi ko bai sa dama ba. Ƙarƙashin tawaye dama an sa su ne sun zo sun koyi karatu a addinance a wajensa, kuma aka je aka sa su to ga yanda ake so su yi, su samu masa da kaza da kaza da kaza da kaza da sunan addini, domin shi din dai a rufe shi. To ku duba fa, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan, ta yi masa amfani, to kuma suka zo ake ta rigima a juna kuma. A gani?
Za su gani.
Ka gani ko? To ka kamar irin wannan kenan. To me dawa ya ce da Malikiya da Hanbaliya da Shafi'iya da wace ce ɗayar? Hanafiya.
Da Hanbaliya.
Ku zo mu haɗa kai, duk ɗaya Allah ake bautawa. Ya ɗabbaka wannan aya, hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ku zo mu haɗu, ku karanta fiqhin ku, in karanta na, ku karanta tarihin ku, in karanta na, ku karanta nawa, in karanta naku. Kai mami ba ni gishiri in baka manda. Ya ce an ƙi wayan, ai za a gano wani abu a jiki. Dalilin fa kenan, kada mutane su gane gaskiya. An ƙi wayan. To a duk wanda ya ce bai da zo a haɗu nan ba, aha, bai dafa dutse ba. Da aka ce umma makaho ya ce a zo a yi wasan dutse, a yi wasan jifa ko kamar jiya da na kawo na ce to mun ba dutse muka dafa ba, Allah muka dafa. To kun ga hadhihi ummatukum ummatan wahida, ita ma ta ci mana lokaci, ku yi haƙuri. Bi abin nan shine ke cewa fataqata'u amrahum, shine inqita'in wannan shine na farko aka yi wa Imam Ali tawaye da manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa za ali maulahu, suka rarraba. Ko a cikin wannan Saqifatu Bani Sa'ida din an yi gurub gurub, kowa da magoya bayansa, wanda suka fi ƙarfi ne aka tare aka ce to a goyawa na baya, amma kowa da kabinan ɗinsa da ɓangarorinsa. To tun daga nan ake wannan taƙatsu'i ɗin. Me yasa a ziyara ake cewa man wasalaki faqad wasala Rasulullahi sallallahu alaihi, wanda ya yi sada zumuncin sa da ke ya biki to ya sada zumunci da wa man qatsa ake faqad qatsa Rasulullah, wanda ya yanke miki to ya yanke Annabi. To haka suka yanke suka yi nasu daban-daban daban-daban daban, ba su yadda su hada na gefen Annabi bayan Annabi Muhammadu. Idan akwai wata yanke-yanke da aka yi, shi mutum wanda ya sani shi kuma sai ya kawo mu ga yanda muka fahimta na ko, amma mu ce kowa kafiri ba, amma adala Shine ta inda za a gane kana bin tafarkin annabawa, ka nutsu ka yadda kowa daidai, kowa yanayin fahimtarsa ne, haka ya fahimci addini. Har ma ka leƙa makaranta wajen kan yi karatu kamar yadda muke, mu ma mu leƙo taka. To kaga wannan ka gwada ka yarda da kanka kenan. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ko ai in huwa in ai ma huwa illa rajulun iftara'a. Ko na tsallake ne? Ko mun gama iya inda za mu tsaya din?
Taƙaɗɗau.
Yawwa, suka yanyanka al'amuran su, suka koma abin da ya shafi me ake cewa fataqatta'u amrahum bainahum wa kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sai suka rarraba kawo kansu, bari mu ce haka ta yadda za a yi sauƙin fahimta a tsakankanin su, kowa ya ja nasa, suka zamo zubran, kowa ya yi fiƙihunsa, shine zubran da tafai, kowa ya yi kowane ɓangare suna da fiƙihunsu. Ai zaka an je kamar jiya da muka yi magana wani littafi alfiƙihu ala arba'i mazahib, ko mazhabobi, ko kowanne da nasa, kowa ra'ayinsa ake kawo, wannan ya ce kaza. Har nake cewa wani malamin an yi tafiya, an yi tafiya da Maliku ya takura ɓangaren kare, malam ya ce kawon ga Maliku anya ko dai ba kule na. Ok, wajen addu'a ne ya shi muka wannan batun. Ya ga Maliku ya matsa wajen baiwa kare kariya, malamin da yake karantar da mu fi wa ala khamsu mazahib, ya ce wa Malikun ka ko dai ba kule na. To ka gani, to sai ke cewa kullu hizbin ma ladaihim farihuna, kowanne ɓangare yana alfahari da cewa nasa ne daidai, in ba nasa kai ba ba daidai kai ba. Amma mu ɓangaren mu, amma aka ce in ka bi wancan ɓangaren da sunan wahada sallah ya fi ka buba Ja'far lada. Ƙarshen adalci su kuma suka ce in ka bi sai ka sake. Wanne ya fi sauƙi? Wanne ya fi kamanta ɗabi'un annabawa? Idan ma ka fahimci bai iya karatu ba, to ba a ce ka yadda ka yi rigima da shi ba. Basmala wannan a farkon sura in bai ba ci aka yi ka bi shi sallah ba, ka bi shi amma jami'i suri, saboda me? Baka lafiya ciki lafiya, ba kai rigima da kowa ba. Wata rana in ya leƙo makarantar ka ya san muhimmancin basmala sai ka ji yana yi. Amma kai in za ka bi shi, shi in sallarsa ta yi kai ta haka ba ta yi ban ka tabbata ko bai iya karatu ko kuma bai yinta, to fa limancinsa bai inganta ba a gare ka. To saboda haka yanzu ka kabbara sallah a bayansa Allahu akbar da sunan shi kake bi, amma kai taka daban kake yi. Za ka yi ruku'u da ruku'unsu, sujuda da sujudarsu, zaman tahiya da zaman tahiyarsu, komai amma daban kake da su. An lura da wannan ko? Za ka ga ka'ida a mazhabin Albaiti, ya halasta ka tsaya masallaci yana bayan ka kai sallah a gaban masallaci? Bai halasta ba. To in ka ga dan shi yana ka ce kai alharki, ga shi yasa ake cewa bara zuwa rinka zuwa makaranta. Ka ga wani wai ga masallaci a bayan, wai kaga wajen me yake bi? In an ce yan uwa a rinka zuwa makaranta sai a ƙi zuwa. To kuma ƙarshen ta ya fi ka karatu ne kai naka ma kana da karanta ne. Ba su yake bi ba, yana amfani kawai da maganar su ne. Sun yi ruku'u yayi, sun yi sujuda yayi, sun yi zaman tahiya yayi. To in kaga mutum yana irin wannan sallar gaban masallaci, to daman sallar ta iya tiyadi ce, wahada ce. Ko baka lura ba, tasa yake yi daban. An lura? To duk irin hikimomin sai mu same su mu rayu da jama'a lafiya, mu zauna lafiya, ba wanda zai ji kanmu. Ummatan wahida, ka gani ko? To wahada kenan. To yake ce mana in huwa ai ma wannan zubaran kitaban ko yadinuna bihi, sun tsara littafin su, suna addinin su da wannan littafi. Kullu hizbin ai kullu fariqin, ka gani ko? Suna bima ladaihim farihuna, suna tunƙaho da abin da suka tasa a gaba na abin da ya shafi abin nan fariqin jama'atin kenan. Bima ladaihim ai min addini farihuna, ma'ana kowa ɓangaren da yake bayan ma mazhaba ai kaga an dawo ko yanzu salafiya mazhaba ce, izala mazhaba ce, qadiriyya makaranta ce, Tijaniya makaranta ce, wani dandamali ne. Amma su kuma fa suna cin gashi ne na mazhaba. Don lokacin suna burin ƙasa ce ba ta mazhaba, ai akwai wanda shi bai iman da mazhaba ba a cikin su. To ga shi ma zama mazhaba ta daban ko shi ma zama mazhaba. To kuma sai burin ƙasa ma ce in ba ma irin tasa kai ba, ka ba ɗaya ma ba ka ba Allah. Kai ka ce wahayi ake mana sannan wanda ake wa wahayi ma ya ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin, ko mu ko ku, kowa ya tsaya ya duba kansa.
Tsakanin mu da ku. Wani ya duba kansa wallahi sai ya gane ba a daidai yake ba, wani kuma sai ya gane tabbat daidai yake. Akwai adalcin da ya wuce wannan? To mai koyi da wannan da'awa ta annabawa, to haka yake kasance a cikin jama'a. Ne sai yake cewa abin nan a bima ladaihim farihuna lizannihim annahu alhaq wa ma adahu batil. Bisa rayawa su cewa wannan nasin shine daidai, wanda ba shi ba kuma to gangan ne. Yace fazarhum ay da'ahum, ƙyale su, bi gamratihim, cikin dimo su, cikin rudin su, ai fi jahalatihim shine ghamra, a gani ko cikin dimuwa kenan. Hatta hin basu akwai lokaci, lokaci ne ka gani, hina ya mutu na haisu ya aqabuna hunaka, sanda za su mutu wanda anan za a yi musu uquba. In sun mutu a haisu ya mutu na lokacin mutuwar, tun nan za su gane ba daidai suka yi ba kafin a zara ran. Shine yana ce rabbi menene ma menene ma da yake ce nan la yawa laula akhartani ila ajalin qarib, yace walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta rai. Duk wanda kaji ya ce a jinkirta masa zuwa wani dan lokaci dan kyas zai yi gyara, yace a ai ba a jinkirta rai in lokacin ta yi. To shine uquba, tun daga nan ya fada cikin uquba, ya san shi yanzu ya hasara rayuwar duniya gaba ɗaya, ya rasa duniya, ya rasa lahira. In ma ya samu duniyar to ta sille daga nan ya hasarar ta daɗin in a daɗi yake, in a wahala yake kuma sai ga fari yayi ma ashe da cikin aljanna ma yake. Kamar yadda hadisin annabi ke cewa a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duk tsananin wahalar da kafir yake ciki a duniya kamar aljanna yake, in ya mutu zai gane. Duk tsananin daɗin da mumin yake ce a duniya a kurkuku yake, sai ya leƙa an hasko masa aljanna ya ce kai ashe shi nan wahala yake sha. An lura? To kaga shine wannan abin da ake taɗi. To sai yake cewa a abin nan ba su har zuwa lokacin wannan mutuwar da za su gane ba daidai ba, ta ɓaci, ta ɓare da su. Sai yake cewa a ya hasabuna ai a yazunnuna annama numidduhum bihi min malin, suna tsammanin abin da nake da na basu, ai ma nu'tihim, abin da muka hore musu, min malin na dukiya, wa banina da tarin yaya, nusari'u lahum fil khairati, ko muke ta bibiye su da alkhairai ɗaya bayan ɗaya, musara ta alkhairai, ruwa damuna, wani gonarsa sai ya ci biyu, ya ebo kankana an yi roro, daga ya zo gida ya ce wane wai kai ban ruwa ne a gonar ka dangana, ce ai ta lawatsin ko kamar da la ila ka je ka gyara kawai, ƙara yi za ta yi da ƙara yi. Nusari ulahum fil khairati, ya ebe mangwaron sa ce wane mangwaron ka ya kuma yin fure, ce da Allah nusari ulahum fil khairati. Haka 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 muna masara da su alkhairi. Ba ra gonar nan dami 100 ne, a ai bana 200 ne alhaji, gashi ma muna ɗauri bai ma ƙare ba, igiya ma muke so ka ƙaro mana. Nusari ulahum fil khairati, ya sayo kaya, riba ta lillinka ta lillinka, baya asara baya gobara. Allah ta'ala ce sun ɗauka hakan da muke musu wai mun basu ne ko ba mu san da su bane ba. Ina muna musu haka ne bi mahallil istidraji muke musu, shine nusaru lahum fil khairat. Hal yadhunnuna dhalika bal la yash'uruna, ai ba su gane ya innahu li ajalil istidraji, muna musu wannan ne istidraji, la li ajalil khairi, ba alheri bane ba. Wa umli lahum inna kaydi matin, ba alheri bane, mutum yana cikin fantama yana ɓarna, dukiyarsa tana karuwa, to wannan ya fada a sharri, a gani ko ya fada a sharri. Yace innal ladhina hum min khashyati rabbihim ay khawfi rabbihim mushfiquna, amma waɗanda su suke cikin taka tsantsan saboda jin tsoron ubangijinsu, ay khaifuna, walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, wanda suka yi imani da ayoyin ubangijinsu, yusaddiquna, suna masu gaskata da ita, walladhina hum bi rabbihim la yushrikuna, wanda ba sa wa Allah shirka, la yaj'aluna lahu sharikan, ba sa sa masa abokin tarayya a al'amura. Wannan ma suna da faɗi amma ba za mu faɗaɗa ɗin ba. An lura zai zamo mun yada zango a wannan ita aya ɗin haka ta ƙarshe, to zai zamo sai abin da Allah ya zuwa satin sama kenan ko. To da fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana abin da muka yi daidai, wanda muka kurkure kuma ya yafe mana, kuma ya ƙara buɗa mana masaniyanmu dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani, domin darajar Ƙur'ani da mai Ƙur'ani. Allah ta'ala yu'minuna ba wanda suka imani da ayoyin ubangijinsu. An lura? To godiya ta tabbata ga Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, wannan rana da ka kawo muka sanya mu kuma muna daga cikin masu Ibadantuwa da ita, ma'ana juma'an ƙarshe ta watan Ramadana. To Allah ta'ala ka karɓa mana duk inda za a yi wannan ibada, ittisali da goyon baya da tabbatar da wannan aya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ka san ana ta kalubalantar mu akan cewa ina alaƙar mu da Falastinawa, to ga ka ji alaƙar, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ka gani ko? To saboda haka wannan ibada da zai Allah ya karɓa mana a matsayin an yi sadar da umarni na Allah maɗaukakin sarki, umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara wa 'yan uwa kuma lafiya, ya ƙara mana lafiya da juriya. Idan sharri ya to ya mai da shi kan wanda suka to da su, su koma tare da alheri. Za mu fita da alheri kuma za mu dawo da shi, za mu kasance. Wanda ya nufo mu da sharri, Allah ya sa ya zo da sharrinsa, ya koma da sharrinsa, ya je ya kasance da sharrinsa har ya shiriri ce alharma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Na san malam wani ka kwadaita ayi arju'u, to arju'un nan na ga za mu ƙara cin lokaci, gara a fita a ɗan gyara tsayuwa da rana ta galla, amma dai insha Allah.